Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina so in ɗan yi mana ta'aliki kaɗan akan abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya.
Yana so zai yi mana bayanin abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya a matsayinsa na ɗan masani, jikan masani, kakan masana.
Saboda yawa daga cikin mutane ba su da bibiyar abubuwa yadda ya kamata a bibiya.
To me kake so ka faɗa mana? Bari mu saurare shi mu ji me yake so ya faɗa.
Lokacin da Amerika ta shiga Iraki, Iran ta yi amfani da 'yan Shi'a Iraki, aka samar da Alhashdu Sha'abi, waɗanda su ma suka tashi suka kashe Ahlus Sunna fiye da yadda baka zato.
Wallahi wannan magana ce wacce take cike da jahilci da toshewar basira da kwamɓale da kuma ƙarya. Ta yaya? Duk wanda yake bibiyar labarai da kuma siyasoshin Gabas ta Tsakiya da abubuwan da suka faru ya san cewa ƙasa Amerika ta shiga ƙasar Iraki ne, ta mamaye ƙasar Iraki a shekarar 2003, wanda a wannan lokaci ne suka kayar da Saddam, suka kutsa ƙasar Iraki, suka yi abin da suka yi a shekara ta 2003. Kowa ya san wannan, a watan 4 zuwa watan 3 zuwa watan 4. Amma Alhashidu Sha'abi da wannan halitta ke magana, an samar da rundunar Alhashidu Sha'abi ta ƙasar Iraki a shekarar 2014, a watan 3 aka samar da rundunar Alhashidu Sha'abi. Amma saboda jahilci ya ce lokacin shiga Amerika Iran ta samar da Alhashidu Sha'abi a ƙasar Iraki. Wannan magana ce cike take da toshewar basira da wauta a matsayinsa na wanda yake ƙoƙarin nuna cewa wasu ba sani ba, shi ya sani. To amma tashin farko abin da ya fara cewa Alhashidu Sha'abi an samar da ita lokacin shigar wato ainihin ƙasar Amerika Iraki. Amerika ta shiga ne a shekarar 2003, wanda a wannan lokacin aka kayar da Saddam. Alhashidu Sha'abi kuma a shekarar 2014 aka samar da ita. Kowa ya san wannan, an samar da Alhashidu Sha'abi ne a shekarar 2014, kuma runduna ce da ta game dukkan ɓangarori na 'yan Iraki. Aka samar da ita domin yaƙar 'yan ta'addar Daesh, ISIS, da suka shiga ƙasar Iraki. Amma wannan jahilin ya ce ƙasar Iran ce ta samar da rundunar Hashidu Sha'abi, Alhashidu Sha'abi, saboda ta mamaye Iraki ta zama ita ce take da iko. Wannan jahilci na farko kenan.
Da yawa daga cikin mutane ba su da bibiyar abubuwa yadda ya kamata a bibiya.
Sannan ya ƙara da cewa
Aka samar da Alhashdu Sha'abi, waɗanda su ma suka tashi suka kashe Ahlus Sunna fiye da yadda baka zato.
Wannan magana ce ta jahilci da zalunci da son zuciya. Shi yasa muka ce waɗannan mutanen duk sanda za su yi magana akan 'yan Shi'a sai sun sa son zuciya, sun yi ƙarya da shari. Alhashidu Sha'abi runduna ce wacce aka samar da ita kuma nizamiya ce, wanda a halin haka yanzu tana ƙarƙashin hukuma ne ta ƙasar Iraki. An samar da ita ne lokacin da ƙungiyar ta'addanci ta mutanenku suka shigo ƙasar Iraki, suka mamaye gurare da yawa, suka yi ƙoƙarin ƙwace birnin Bagadaza da kai hare-hare a Karbala da Najaf, suka yi abubuwa marasa daɗi, suka ma mamaye ƙasa garuruwan kula Ahlus Sunna, wanda a wannan lokacin Ayatollah al-Uzma Sayyid Ali Sistani a ƙasar Iraki ya fatawar jihadi kifa'i, inda a lokacin aka yunkura aka wato ainihin dakushe wannan mummunan nufi nasu, aka je aka harara ƙasa guraren da garuruwan da suka ƙwace, daga ciki har da garuruwan Ahlus Sunna. Amma wannan makaryacin ya ce Alhashidu Sha'abi runduna ce wai da aka samar da ita wadda ta kashe wato ainihin Ahlus Sunna. Ko ba Iran ba ce ta samar da Alhashidu Sha'abi. Alhashid baka ji ma sunanta ba, Alhashidu Sha'abi al-Iraqi, a ƙasar Iraki aka samar da ita, kuma ta tattaro dukkanin ɓangarori na ƙasar Iraki. Na'am, an Shi'a su suka fi yawa, amma akwai Ahlus Sunna, akwai kuma Izidiyun, akwai kuma Kiristoci ma a ciki, a cikin Alhashidu Sha'abi. Kuma kowa ce nizamiya. Duk mutum mai bincike mai hankali zai iya rubuta, ko da a Wikipedia ne ya bincike, zai ga abin sabanin abin da wannan halittar ya faɗa ne. A haka kuma yake cewa ya sani, wasu ba su sani ba, zai yi wa mutane sharhin abin da ba su sani ba na siyasar Gabas ta Tsakiya. Bakka iya bambance cewa Alhashid Sha'abi a 2014 aka samar da ita, kuma sa'a hadafin samar da ita daban ne, ba kuma Iran bane ta samar da ita. Sannan kuma ka iya bambance shekarar da Amerika ta shiga Iraki. Babu alaka tsakanin shiga Amerika ƙasar Iraki da samuwa Alhashid Sha'abi. Wannan ya ƙara nuna cewa ba abin da ka sani da kake cewa za ka yi mutane bayani, jahilci ne da son zuciya da shari kawai za ka faɗa.
Ina so in ɗan yi mana ta'aliki kaɗan akan abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya.
Mu ci gaba da sauraron sa, mu ji wani jahilcin da wautar da zai ƙara yi da kuma abin da zai faɗa. Ya ce menene?
Akwai wani ɗan Shi'a.
Lebanon ne, abokin shi ne, sun yi karatu tare da shi Hassan Nasrallah ɗin. Sunan shi Muhammad Ali Al-Husaini. Ka shiga cikin YouTube da kasa sunan shi ma Muhammad Ali Al-Husaini, za ga hirar da aka yi da shi da tasha Al-Arabiya suka yi da shi.
As-Sayyid Muhammad Ali Al-Musawi, wannan shaidanin mutumin da ya fito da rawani yake nuna shi wane, shi kaza ne, shi kaza ne, wanda yanzu da ɗan asalin ƙasar Lubnan ne, amma yanzu yana zaune a ƙasar Saudiya, sun bashi nationality, sun mai da shi ɗan ƙasar su, yana masa aikin da yake so. To shine wannan halitta yake kafa hujja da shi, wai abokin Sayyid Hassan Nasrallah ne, wai tare ma suka karatu da Sayyid Hassan Nasrallah. Wannan magana taka cike take da jahilci da toshewar basira. Na mun yi magana jiya akan wane ne wannan mutumi din, wanda yake so zai iya bibiya. Mun yi bayani wa wai dan Shi'a ne, kuma wane ne shi, asalinsa ɗan leƙen asiri ne ma, ɗan leƙen asiri ne ko munafiki ne shi. Amma ka ce abokin Sayyid Hassan Nasrallah ne. Dan Allah, ina ka samu wannan magana, wai abokin Sayyid Hassan Nasrallah ne kuma tare suka yi karatu? Kasancewa ta yaya zama abokinsa? Mafi abin da za mu iya cewa mai mafi karanci mu ce almajiransa ne, ko ya taɓa zama a rundunar da yake Sayyid Hassan Nasrallah yake jagoranta. Amma ka ce abokin Sayyid Hassan Nasrallah ne, abokinsa ne, ta yaya aka yi Sayyid Hassan Nasrallah ya mai rawani? Wanda kamar yadda yake sawa wannan hoton da muke gani, Sayyid Hassan Nasrallah ne yake yi wa shi wannan Muhammad Ali Al-Musawi ɗin rawani. To in abokinsa ne, ta yaya za a yi mai rawani? Mu dai a shi abin san wanda yake yi wa wani rawani, wani babban malami ne da yake gaba da wanda zai yi wa rawani, shi yake yi masa rawani. To in dai abokinsa ne, ta yaya aka yi masa rawani? Sannan kuma ka ce wai abokin karatunsa ne. Abin dariya, Sayyid Hassan Nasrallah a birnin Najaf ya karatu, shi kuma wanda kai da kanka ka ce a Iran ya karatu.
Duk da ya je ya zauna a Iran ɗin, ya yi karatu a Iran.
Ta ina suka haɗu ya zama abokin karatunsa? Kai kanka kana magana kana tufka kana warware, ba ma ka san abin da kake faɗa ba. Da haka ƙarya kake, ba abokin Sayyid Hassan Nasrallah ba ne. Mun yi bayani jiya a bidiyon da ya gabata. Sannan kuma menene, ba wai abokin karatunsa ba ne, ba abokin karatunsa ba ne, ba abokin ainihin ba ma sa'an Sayyid Hassan Nasrallah ba ne. Sayyid Hassan Nasrallah ya girme shi sosai, amma saboda jahilci da toshewar basira ba ma ka san me kake faɗa ba. Wai kuma a haka kai matsayi na masani wanda yake muhallil na siyasar Gabas ta Tsakiya kamar yadda kai da'awa.
Da yawa daga cikin mutane ba su da bibiyar abubuwa yadda ya kamata a bibiya.
Sannan ya ci gaba da cewa wai menene?
To ita Iran wannan abu tana da siyasarta, ita ta kafa Hezbollah. Hezbollah da muke ji, Iran ce ta kafa ta, kuma ita take mata dukkan wani abin da za a yi mata.
La ilaha illallah. Saboda tsabar jahilci baya bambance wato ainihin gudunmawa da Iran take wato ainihin bawa Hezbollah da kuma haɗuwar Hezbollah da Iran a cikin mihwari na muƙawama da ideology, shine ya haɗa Hezbollah da Iran. Na'am, Iran ba mu masa tana goyon bayan Hezbollah, tana ba su gudunmawa, tana taimakon su, kuma sun haɗu menene ideology na wilayatul faqih da abin da ya kama da wannan. Amma ba Iran bace ta kafa Hezbollah. Wannan ya nuna kai jahili ne, baka bibiyan ma wato ainihin abubuwa. Kafawa daban, wato ainihin da'ami da kuma haɗuwa a wani mihwari daban. Amma saboda toshewar basira baka iya bambance waɗannan abubuwan. Kowa ya san menene waɗanda suka assasa wato ainihin almu'assisun na Hezbollah. Ko a Google mutum ya rubuta zai gani su wane ne waɗanda suka yi tsaya suka ba da gudunmawa wajen kafa wannan wato ainihin Hezbollah, irin su Ayatollah Sayyid Fadlallah, irin su wato ainihin Raghib Harb, ire-iren su da su Sayyid Abbas al-Musawi, da irin su wato a Tufaili, da kuma irin su Sayyid Hassan Nasrallah. Su suka kafa Hezbollah, su ne al-mu'assisun. Na'am, Iran tana tare da su a mihwari da kuma fikira da tunani da motsi da sauran harakat. Wannan ma ya ƙara nuna menene abin da kake na da'awa na cewa za ka yi sharhi, ba abin da ka sani, jahilci kawai ka iya da toshewar basira da kuma yi wa 'yan Shi'a ƙarya. Amma batutuwan da ya faɗa a cikin waɗannan bidiyo, wannan bidiyon nasa da ya yi da sunan zai yi sharhi na kusan minti 20 da wani abu, ba zan bibiyi maganganun da ya faɗa ba, saboda duk kusan maimaici ne wato na ainihin abin da ɗan uwansa ya faɗa. Shi yasa ba zan koma in ɗauko waɗannan maganganun ba. Maganganu ne na sharri da jahilci da ƙarya da kuce. Duk abin da yayansa ya faɗa kusan shi ne ya ɗauko ya maimaita. Zan iya cewa gaba ɗaya ma a maganganun yayansa na shirme da shiririta da sharri da ƙage ga shi'anci sai ya je saurara, ya zo wato ainihin ya zo yana maimaitawa na gabansa da sunan wai shi muhallil siyasi, masanin siyasar Gabas ta Tsakiya ne. Ƙaramin misali guda ɗaya zan bayar, shine mu saurara a nan za mu ji menene yayansa yake cewa.
Wani ɗan Siriya nake karanta jiya na cewa an yi wa matan da aka yi wa fyaɗe a Siriya Lokacin da Hezbollah suka shiga ƙasar Siriya don su taimaka Hafiz al-Assad, Bashar Assad, sun haura 100,000.
Yayansa ne kawo wannan magana, ya ce ya karanta a wani guri. To tsaya mu ji shi kuma ƙanin me yake faɗa.
Hezbollah su ne suka taka rawa fiye da rabi na kashe mutanen Siriya da aka yi, da hannunsu aka kashe, kuma kisa na wulakanci da cin mutunci tare da yin fyaɗe da kashe mutane ba su gani ba.
Za mu ga shi ma da dukkanin ƙwarin gwiwa da jur'a yana faɗa cewa Hezbollah suna fyaɗe, wanda yayansa ne asalin wanda ya faɗi wannan magana, amma shi kuma ya je ɗauko daga yayan nasa yake nuna kamar shi yana da tabbaci ma a gabansa aka yi, saboda wato ainihin jahilci da toshewar basira da son zuciya. To haka duk sauran maganganun da ya zaka ga in ka koma cikin bidiyon, za ga duk abin da yayansa wato ainihin ya faɗa shi ne ya je ya ɗauko yake ƙara maimaitawa. Shi yasa ba za mu bibiya ba, saboda mun riga mun gama yi wa yayanka raddi. Yayanka ya faɗi maganganu na son zuciya da ƙarya da sharri, kuma mun bayyana wa duniya waɗannan ƙarairayin da ya dama kuma ɗabi'a ku ce, duk sanda za ku yi magana akan Shi'a da Shi'anci, abin da kuke yi kenan. Allah Ubangiji ya sa mu dace.